أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan tasha mai albarka ta Sunna TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara sake haɗuwanmu cikin wannan sati mai albarka domin ci gaba da darussan da muka faro lokuta masu tsawo da suka wuce. A yau ɗin ma dai muna kan abin da muka fara ne ƙarshen wancan sati in ba a manta ba. Mun tsaya ne a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yin umarni da ya yi mace ta amsa kira na mijinta. Kuma a wannan satin muka yi bayanai kamar yadda wata 'yar uwa take nasiha zuwa ga 'yarta lokacin da za ta yi aurenta, ta faɗa mata hakan yana ƙunshe ne da fa'idodi guda uku, kuma ta gaya mana wa'annan fa'idodi. A ƙarshe muka rufe da baiwar Allah saliha, mace ta ƙwarai, wacce ita kuma tana daga cikin mata ne na salafus salih wa'yanda suka riga suka gabace mu, ko dai da ayyuka ko da shekaru ko ma da meye. Saboda ko a yanzu in dai har kika kwatanta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya miki umarni da shi, to da izinin Allah za ki dace da rahamar Allah kamar yadda muke fata mu dace din. Saboda haka ita takan tambayi mijinta ne yayin da ya shigo a kan ta yi sallar isha ko yana da bukatanta, sai ta biya masa. Idan kuma ta ce in baya da shi, sai ta je ta kama sallan darenta. Ya ke yar uwa mai daraja, kamar yadda kika ji magabata da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke mana nuni akan wannan, muka ce kuma ba ɗabi'a ba ce ba ta ƙwarai da muka ɗauke shi ya zame mana kamar jari ko kuma gurin sakawa ko kuma gurin huce fishi ko dai makamantan haka. Muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa mace ba a bata dama ba na in an mata ita ma ta yi. Kullum mu riƙa tuna cewa duk ranar da muka tashi komawa ko aka maida mu zuwa gaban Allah subhanahu wa ta'ala, kowa za a masa sakamako ne da irin abin da ya yi wa kansa. Saboda haka karki ɓata lokacinki, ke ce wacce Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ki nutsuwa kuma farin ciki kuma sanyin rayuwa ga al'ummanki ma gaba ɗaya, ballantana mijinki. To kuma ke ce kike so ki hasarar lokacinki da ɓata lokacin da za ki yi, domin duk abin da aka baki a rayuwar yau, ko ya yake, duk tsawon shekaru, wata rana dai dole za su ƙare. To abin da zai kuma koma zuwa ga Allah ƙarshe, na Allah ne komai, kuma kin ga yana da hisabin da zai iya yi, saboda lokacin da zai halicce mu ba shawara da mu ya kawo mu duniya ba. Asali kawai mun waye kanmu ne gari ne muka gan mu a duniya, tare da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya halicci ɗan adam ne da aljani domin bauta. Kuma daga cikin wa'annan ibadun su ne kamar yadda Allah ya shar'anta mana mu yi biyayya zuwa ga abokin zama da Allah Tabaraka wa Ta'ala haɗa mu da su. Da haka 'yar uwa, ki ƙoƙari duk yadda kike jin zafi ko kike jin wallahi ba a isa ba, ko ma yaya ne, ko sama da ƙasa za ta haɗu, to ki ƙoƙari ki ga kina daura son zuciyarki, domin ita rai kullum muna faɗa haka take. Bayan Allah ya ce mana la'ammaratun bisu, sannan kuma magabata sun raira ita waƙa akan ita zuciya. Ita da kika ganta, to wallahi kamar yaro ne a hannun mahaifiyarsa. A yau in mamansa ta ce bata yaye shi ba, zai wuce shekara 1 da wani abu yana shan nono, ba zai taɓa ce mata mama ki zauna ki yaye ni ba. Amma daga ranar da ta ce kuma ta ɗaga shi, ya yayu kenan. Kullum in dai har za ka dankwafe zuciyarka, ka sa greda ka bita, ka ce dole sai abin da Allah yake so kawai za ka yi, ita kanta zuciyar za ta tsangwame ka. Wannan iblis ɗin zai kawo maka nasa shawara, wayancan za su kawo miki naki, saboda dama a cikin iblisan ma akwai na mutum kuma akwai na aljanu. Za a ga a ke ne lalacacciya, ke ce mara zuciya, ke ce menene menene, haka dai. Ranar da kuma Allah ya karɓi rayuwanki, babu wanda zai iya taimaka miki, ko da su suka haife ki, mahaifanki ne, iyayenki ne. Mun riga mun san wannan. Saboda haka kullum mu riƙa iya bakin ƙoƙarinmu. Ban ce dama za mu yi kamar na magabata ba, amma fatashabbihu, annabi ya ce illam takunu mislahu, ku yi ta kamanceceniya da su ko da dai ba za ku kamo mutanen kirki ba, in ji magabata. Domin shi annabi ya ce ƙaribu ne wa saddadu, ku nemi kusanta, ku nemi cika, kar kullum ka riƙa komawa baya. Duk sanda kake komawa baya, ai shi yasa musuluncin ma ya ce, imanin ma aka ce yana ƙaruwa da ƙaruwar aiki, kuma yana raguwa da raguwar aiki. Idan kai mutumin kirki ne, za ka ga kominka insha Allah kana bin su, kuma kana daɗa ayyukan kirki, ba sa maka wahala. Amma kuma idan ka ga aikinka kullum wanda yake maras kyau shi yake rinjaye akan mai kyau, anya ko anan sai mu yi nazari, mu dubi ayyukanmu. Ai wannan hisabi ne tun kafin ranar hisabi ya zo mana. Saboda haka yar uwa, wannan shine abin da ya kamace mu. Darasinmu na gaba kuma malam zai miki bayani ne akan gaskiya ko riƙon amana wanda zai sa ki haska rayuwar gidanki. A cikin gida mun tabbatar da cewa rayuwa irin na auratayya, to babu yadda za a yi wa'annan abubuwa su samu sai da wa'annan abubuwa da na faɗa. Ki haskaka tsakaninki da tsakanin ubangijinki da kuma mijinki kenan. Haskakawa tsakaninki da tsakanin ubangijin da ya halicce ki da kuma mijinki, ana nuna miki kenan ki sa ikhlasi a cikin ayyukanki. Kullum muna faɗa, namiji ba za mu yi abu domin sa ba, ba domin sa muke yi ba, muna yi ne domin Allah, saboda Allah shi ne kaɗai yake da wuta, yake da aljanna, kuma shi ne kaɗai in kai kowane aiki ma a cikin duniyan nan kana yi ne domin kana tsammanin sakamako a wajen Allah. In ba don haka ba, to da masu taɓargaza za su yi taɓargazansu iya son ransu, iya iyawansu. Kuma ba don akwai wannan hisabi ɗin ba, to da da yawa daga ciki kam sai abin da Allah ya yi. Da haka a rayuwar aure, musulunci ya riga ya ƙaddara haɗuwa tsakaninmu da su a matsayin abokan zama. Wayannan abokan zaman namu shine sai aka gaya miki cewa to ki yi ƙoƙari da wannan zamantakewa da zaki je yi, alhali kin san ibada zaki. Kullum aka ce ibada, ana nufin akwai aikin lada a ciki, zaki iya samun lada, zaki iya samun zunubi. To mu kuma kullum ɓangaren da muke shajja'awa shine ɓangaren da za mu samu ladan. Zunubi kam Ba mu ce ba za mu aikata shi ba kwata-kwata. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bani adam khata'una wa khairal khata'ina at-tawwabin. Kenan ba za ka ce kai 100% ba ne. Wani abun ma kakan yi shi a matsayin jahilci, wani abun kuma kakan yi shi a matsayin kuskure, wani kuma wallahi ganganci ne, ka sani. Amma lokacin da Iblis ya jirce maka ranka, sai ka ga sai ka afka tukunna, sai ka zo ka yi da na sani me yasa ka yi wannan kenan. Saboda haka yar uwa, malam ya ce to al-ikhlas, ki tsarkake, ki yi domin Allah. Shi yasa ko a cikin addu'o'in da muka faffaɗa, irin wanda ake bayan ana idar da sallah da sauransu, akwai azkarai a cikin sallan ma. Tunda mun ce daga salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai kina neman tsarurruka da wasu abubuwa guda huɗu kafin ka yi sallama. Sannan kuma har da abin da Allah ta'ala shi ɗin ma ya faɗi ga yadda za ki faɗa, ga yadda mukhlisina lahuddina, bayan kin faɗa walau karihal kafiruna, ko kafirai ba su, duk inda kika ce kina tsarkake addinin ki wa Allah, to kenan ba za ki wani abin da ya saba wa Allah ba. Ko da an samu kuskure, to sai ki wuf ki dawo ki nemi tuba zuwa ga Allah. Allahumma magfirataka awsa'u min zunubi wa rahmatuka awsa'u min amali. Allah, gafaranka dai kam ta rinjayi zunubaina, kuma rahamarka ya Allah ai ta fi ƙarfin aikina. Saboda haka kai mai rahama ne, amma ba irin tuban mazuru ba. Saboda shi idan ya ci abin ma zai sake dawowa fa ya sake kamawa. Wannan bisa zamarwan kafa irin na Iblis, domin ya gwada maka cewa ko ya kai yana iya bakin ƙoƙari, ya yi ƙoƙari ya ga ya kifar da ke, kina yi ta nan, kina ƙoƙari ta nan, kina yi ta can, sai kuma ya zo an barar da ke wani lokacin sai ki zame. Zamewan shine ai ko Allah ma ya ce walam yasirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna, ba sa dogewa ne. Kenan ba wai za a ce ba a laifi kwata-kwata ba, wayannan annabawan Allah su ne kawai ma'asumai. Amma duk wanda ba haka ba, to akwai nasa wajen kuskuren, akwai yanda yake samun nasa tawayan. Saboda haka muna daga cikin mu abin da muke samun tawaya, wannan ɓangare da Allah ya kawo mana na jarabawar rayuwa da su abokan zama. Saboda haka yar uwa, ki ƙoƙari ki sanya tsoron Allah a cikin lamarinki, sannan kuma ki zama mai gaskiya. Shi wannan gaskiyan kenan komi zaki kawai, kar ya zama kina sirkawa da ƙarairayi a rayuwar cikin gida. Mun sha faɗa, ₦20 ko kuma ₦30 ko 50 zai saya miki kaza, ko ma kina da guntun da kika yi amfani da shi, amma sai ki ce a baki, ko ma ka je ka ce masa 50 ba zai yi ba a gaban yaron, kuma ɗanki yana komawa ya je ya karɓo. Ke ne kika san cewa wani uzurin zaki sake tsarewa da wannan 50 ɗin ko 100 da ya baki, saboda da gasken ba zai ishe ki ba, amma yanzu kin magance wannan, to wani matsalan kuma zai taso. Amma shi ɗa bai san wannan ba, gani zai yi kam mama maƙaryaciya ne. Kina kawo, yana kawo miki, sai ki ce je ka ajiye, maman je in siyo ka zan ne, kai ba za ka siyo ba, gaya maka dan yi zan saya yanzu ba yanzu zan saya ba. Kirikiri kuma ya ga an yi abun wanda aka siyo za a siyo domin shin ba a yi ba. Ke ne kike da hankalin cewa kaza, amma shi yaron ki bai da wannan hankalin, bai kawo ba. Shi kuma duk ran da ya tashi ya girma ya yi hankali ya bambance. Amma a yanzu da mahaifi da mahaifiya, abin da 'ya'yan suka ɗora su a kai kawai shi suke tafiya a kai. Ko dai ga kina zaluntan babansa, har ki da samu ɗan da kika haifa wani aƙida a cikin ransa.
Anya, to me yasa Umma take yin haka ne ka? Ko kuma shi kuma ya ga baban yana miki hauragiya, ya daka tsawa, ya yi waye, ya yi waye, sai shi kuma ya riƙa ganin me yasa Abba yake yin haka ne? Matan nan tana iya bakin ƙoƙarinta, kaza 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 nan. Kin ga ku a lokacin da za ku zo ku daidaici kanku, ku fahimci kanku, ba kwa tare da yaran, amma ba su sani ba, ɗaya kin dasa Amerika, ɗaya kin dasa Rasa a cikin gidanki, kuma ke kika haifi kayanki. Saboda haka gaskiya yana daga cikin abin da ake so mu haddasa, mu sa wa kanmu, tunda shi gaskiya yana shiryarwa ne zuwa ga biyayya, biyayya ko tana shiryarwa ne zuwa ga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka cikin hadisi cewa duk lokacin da mutum ya kirdadi gaskiya, ya zama mai gaskiya, kominsa gaskiya, to ba zai gushe ba, hakan za ta shiryar da shi zuwa ga aikin nagarta, a ƙarshe kuma har ta shiryar da shi zuwa ga aljanna. Kuma Manzon Allah ya ce mutum ba zai zama mai gaskiyan ba har sai ya yi kaza. To don girman Allah, me zai sa sai kin saka gishiri da ajina da kafi zabuwa wa magana? Ko magana ake yi, wannan yana daga cikin mafi illolin yawan surutu. Don mutum in ya fiye yawan magana, to tabbas ba raba ɗaya biyu, za ka same shi kuma a yawan maganarsa, to wala zai fara ƙarya kuma, saboda abin faɗa ya ƙare. Saboda abin faɗa ya ƙare, me shi yasa Musulunci ya ce in ba ka da wani magana mai alkhairi da za ka faɗa, ka yi shiru kawai. Ba a gabanki aka yi ba, ba abu kawai ke ma labari aka baki, amma in kika zo kika fara yadda kika jero maganganu, wallahi kaman a wurin aka yi da ke, aka gama, aka shirka. Me yayi hakan? Wani lada kika samu? Ko kin manta da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ala la'anatullahi alal kazibina, Allah ya tsine wa makaryaci fa, in ji Allah da kansa. Zai fasa tsinuwansa ne domin mu, yar uwa? Na hakan kuma kin kara jona ma 'ya'yanki, kin koya musu, su ma duk abin da za su yi a ƙaryan suke yi, ba su san gaskiya ba. Har aka wayi gari a riƙa aibanta addinin Musulunci da musulmanmu. Wasu ma don tsabar jahilci a cewa har gara ka yi amana wai da anne. Anne ina ya ga amana? Ai tun da bayi da imani, babu wani amana tare da shi. Haka Annabi ya ce la amanata, ba yi da amana ga wanda ba shi da addini. To don me da ka ɗauki wani abu har kuma ka ɗaura cewa wai in aka yi da su, su sun fi kaza, su sun fi kaza, sun fi kaza? Kai waye hana ka kai da koyarwan annabinka? Me ya hana ka kai? Rashin gyaruwa na da rashin gyaruwanki da rashin gyaruwan waccan, ba mu ne iyaye ba? Ba mu ne matan ba? Ba mu ne mutanen gidan ba? Me yasa ba za mu gyara ba? Wallahi in muka gyara, komin mu zai tafi daidai. Da haka ya ke yar uwana mai daraja, fatar mu wannan shine tushe da ake samu fahimtar juna tun a cikin gida. Komi a gina shi akan tsoron Allah da gaskiya. Kamar yadda na faɗa, ba ka yin abu domin ɗa namiji, kana yi don wa? Don Ubangijin da ya halicci namiji da mace. Saboda ka san ko ba komi akwai ranan da ƙaryarka za ta ƙare. Za mu je mu haɗu a wannan gurin. Ko ba ranan haɗuwa bai zo ba, ranan da kai ka mutu, ai naka ƙaryan ta ƙare. Me za ka faɗa a baka lada? Aikin da ka bari ne kawai, in ka bari kenan. In baka bari ba fa? Allah da ya sawwaƙi. Saboda haka yar uwa, ki riƙi kamar yadda malam ya ce, ita wannan baiwar Allah mai sai da nono, ‘yar mai sai da nono, shine tarihin da malam zai bamu akan gaskiya tare da ikhlasi, wanda wannan kisan ya sa shi Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, tattaunawan da ya ji suke yi da ita mahaifiyarta, saboda al'ada irin ta shugaba Umar, yakan zaga a cikin dare domin ya zo ya san menene damuwar da ahalinsa, mutanensa suke ciki.
A samu ya karwa ne ya kwana da yunwa, kar kaza da kaza, komi dai kar Allah ya tambaye shi gobe kiyama akan hakkokin wasu ya gaza. To ko dai a yanzu ahalinmu ya yi yawa, amma dai za su iya barin ƙofofinsu a buɗe domin kowa su samu sauraron kowa. Shi yasa manzo Allah ya ce ita mulki fitina ce, in kuma aka baka to Allah ya taimake ka da abokan shawara na ƙwarai, domin da yawa guga takan ba da ruwa, a rijiya takan ba da ruwa, guga take hanawa. Saboda haka Sayyidina Umar yana yawo a cikin dare, wata rana yana cikin tafiya da ya gaji sai ya ɗan jingina a jikin garun wani gida, ya ɗan jingina domin ya huta. To sai ya ji tattaunawan da yake gudana a cikin wannan gida. Da haka sai ya ja hankalin shi domin ya fahimci wani irin damuwa, tunda wasu a'a ku zauna ga ruwan ɗumi bari ya yi abinci bari ya yi, duk mun samu irin wa'annan. To wannan kuma akan gaskiya da amana ne. Mamanta tana mata umarni da ta ɗauko ruwa ta ƙara a cikin nono saboda su samu ya yi auki kuma su sayar su samu riba. Kin ga kenan? Ko a yau tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya algush baya tare da mu. Tsaftace kayan sana'anki, ki bar shi da kuɗinsa da tsadansa, amma kar ka zo ka siyo kina aunar da shinkafa an haɗa busasshiyan da ta daɗe da kuma wacce sabon fitowa ne, wanda kin san aukinsu ba ɗaya ba ne ba. Sai ki gauraya sai a samu duka yayi, kuma ki sayar a farashin da yake da yana da tsada. Ko kuma ki je ki siyo man gyaɗan kwanti sai ki soya ƙarago da shi, ko kuma ki soya gyaɗa sai ki watsa a ciki kamar irin man gyaɗan da aka matse. Ki bar kwanti a matsayin kwantinsa, ki bar shi na gyaɗa a matsayin na gyaɗansa. Duk wanda yake da buƙata ya saya. Wannan gaurayawan shine yanzu darasin da Sayyidina Umar ya ji wannan yarinyan suke yi da mahaifiyanta. Ta ce, ya ke mahaifiyata, baki ji mai kira ya yi kira cewa kar wanda ya haɗa kaza da kaza, kuma annabi ya ce duk wanda ya algush baya tare da mu? Sai ta ce, eh, na ji, ƙara mana ruwa, a yanzu ba Umar ɗin ne yake kallon ki ba. Wato muna yin abinmu cikin dare wanda in mun ƙara ma ba za a san mun ƙara ba, ballantana a yi abin nan. Wallahi ko a cikin gida ana samun haka. Ka samu a yi abinci a yi miya, wata sai a ebe mai maskin saboda kar mai gidan ya ga halin da ake ciki. He kuma a zo a tsula ruwa a ba mutanen gida haka. Miyan ta yi rakwa-rakwa, shi kuma ya ci mai kauri mai zaƙi. Ha'a, a zatonsa kowa haka nan yake cin abincin gidansa. To wallahi gobe kiyama in ban mu tuba daga irin waɗannan halayyan ba, za mu iski gaban Allah babu daɗi. Ko ta tuƙa tuwo ta kwashe wa mutane ruɗe-ruɗe a halin da ake cikin nan, ita kuma ta ɗan ƙara masa gari ya ci tiƙirƙir da nata. Ha, idan wahala ya zo a yi gaba ɗaya, in kuma daɗi ne ya zo a yi gaba ɗaya, in babu ma ai akan haƙura gaba ɗaya. Saboda haka ‘yar uwa, ko ba komi Algush dai abu ne wanda yake mummunan ɗabi'a, duk da ba mu ƙarasa ba kuma ana nuna min lokaci yayi. Da haka in Allah ya kai mu sati mai zuwa, mako na gaba, da izinin Allah za mu ɗoru akan abin da muka yi wannan sati. Fatar mu dai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu kuma ya ba mu ikon gyarawa kullum. Karatu baya amfani sai ka yi aiki da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.